Tirƙashi, Hassan Makeup ba zai dawo Nijar ba bayan umra a Saudi. Jerin matan TikTok da ya kamata su yi aure a 2025. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Hassan Makeup fa ya ce ba zai dawo Nijar ba bayan umrarsa a Saudi, a can zai zauna saboda har ya yi ƙiba. Hassan Makeup inda ya ce ya ji daɗin zamansa a ƙasar Saudiya, inda ake ta mai girki, yake kuma ɗiban kayan gara da abubuwan more rayuwa. Inda yake cewa waɗannan abubuwa fa ya kamata mutane su ankare da cewa fa ƙasar Saudiya ba ƙasa ce kawai da za a zo a yi bauta ba, a'a, akwai abubuwan more rayuwa a gun, sannan kuma kullum Larabawa na kula da shi, wanda hakan ne fa ya saka ya ce gaskiya fa shi fa dawowa Nijar ɗin nan fa da sake. Lalle Hassan Makeup dai ya ba wa mutane an sa kan cewa ina ai shi ba shi ba gida, domin ko ya zo akuya ta ji daɗin manda. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gane wa idon ku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa.
Hassan, dan Allah dan Annabi, yaushe za ka dawo gida? To ni a ina shi gidan ba san abin da zan iya musu. Tayyab, tayyab. Mi zan shi gida in yi, bawan Allah? Mi zan shi gida a nan gurin? Ina ibaduna, ina jin daɗi na, ina abin da na ga dama. Ina roƙon Allah, Allah ya yi mini zurbai na, Allah shirye ni duniya da ya Allah biya ma kowa buƙatun shi na alheri. Duk wanda suka bani sako na addu'a, kowa da kowa, kowa jama'a da masoyana da mamakiyar da kowa da kowa, Allah biya ma kowa buƙatun shi na alheri. Bawan Allah, in je gida in yi mi? Tunda na zo jawala ta har yanzu ba ta yi ɗau zahi ba. Har yanzu jawala ta ba ta ɗau zahi ba. Mi zan je gida in yi mi? In sha marra, in sha Zamzam, ka ganshi cike da frigo na gashi nan. Cike da frigo na gashi nan Zamzam. In sha in kwanta a gida, sai dai in sha kunu in kwanta. A rinka sa ne wani muna faɗace faɗace da wannan mutane. Wannan zuwa dan Allah bar ni da bukatu na tsaf. Kai ma na maka addu'a, Allah shirye ka, mace ko namiji. In je gida in ɗauki mi, bawan Allah? Mana shi ba gida ko kun yi so in je gida in yi tasawwara magunguna kala kala. Ban na yi, dan Allah ku bar ni. Ku bar ni in yi zama na a nan gurin in yi ibaduna, daga na shi kiran sallah da gudu na tayi masallaci na tayi na dawo. Allah ya amshi bukatuna kuma Allah biya muku naku. Amma lala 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 lala, ban na zuwa gida. In je gida to in ɗauki mi? Shabaka ba sai ba nake yi. Shabaka da wannan da wannan duka ba sai ba nake a gida. Sayan shabaka ma kaɗai ya ishe ni. Iwa ban na zuwa gida sai na ida ibaduna kaf, ina roƙi Allah bukatuna na ƴan gidan da na ƴan uwana na abakana na fans ina gabaki ɗaya, kowa da kowa tukwana zan je gida. Iwa ban na zuwa gida a yanzu lala. To bana je, mi zan ta ido ka kamun gaskiya na gode ni wannan gabaki ɗaya da ƴan titin mu duka za mu ta yi sallah ko. Umma Dabo da ke da nashi kirki. Masha Allah, na gode, Allah saka da alheri.
Sai an zo ka jika hannu, sai an zo ka jika makogaranka.
Na gode sosai, Allah bar zaman tare. Yanzu da ma Umma da bake ba yarinya ba, tsohuwa ba ce ke shiga tsaki tsakani da Allah kuma ke cutar kanki tsakani da Allah, Umma.
Wa ga take?
Ke wani cikin tsimma.
To ai gwanda a ganna a tsohuwar a girmama.
Wannan maganin infection ne.
Infection.
Ina kan mama ne.
Wayo Allah.
Maganin infection.
Ke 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 wannan tabare yo wannan duka haɗin goma zaki ce zaka zamu tayi sallah da shi.
Zama i.
Dukka ne wannan zamu tayi sallah da wannan. Na gode sosai, Allah bar zaman tare.
Amin ya.
Na gode, na gode, 'yan maka kuke da kirki. Wanda zai zo guri na ya kama abubuwa, ni wallahi mamaki nake yi.
Wayo, wannan.
Ɗaki ni ɗaya tak, Laraba sun gyara min ɗaki na, masha Allah. Wayo Allah, daɗi daɗi. Ni ɗaya tak nan abinda daga dama ne zan aji. Ni zan yi da wannan takalmin naku? Ɗaki sai wanda naga dama zan zamana. Sai ɗakin da naga dama zan zamana. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah, mu da Allah sai godiya, ɗaki kusa da ƙaba. Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah amshi ibadunmu, Allah amshi ibadunmu, Allah nama Allah godiya. Allah na maka godiya ya Allah. Ni ne a kusa da ƙaba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya amshi ibadunmu ya Allah, Allah ya amshi ibadunmu. Ne a wannan wutar kin wai wutar inda ban taɓa tsammanin wutar inda wasu ma ban taɓa tsammanin za su zo ba, kuma wai ni da kaina ni ne a cikin tewa wajen kwana 3 yau. Kam na ma Allah godiya.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine ga jerin mata na TikTok wanda ya kamata su yi aure a shekarar 2025. An samu dai wani fasihin ɗan TikTok da ya ciro 'yan mata buhu-buhu inda yake cewa ya kamata su yi aure. Inda ya ɗauko masu hankalin, sannan kuma ya bayyana cewa ya kamata mutane su yi masu fatan alkhairi. To daga farko dai ya fara da Hafsat 'yar Aljanna, wanda kwanaki ake tunanin Adam A. Zango zai aure ta, abin bai yiwu ba. Wanda hakan ne fa ya jawo mutane da dama suka yi ta cece kuce kan wannan lamari.
Inda wasu ke cewa fa wannan abu ka iya jawo wa 'yan matan su fusata ko su ji haushin wannan mutumi, domin kuwa ya shiga rayuwarsu wanda hakan bai dace ba. To lallai irin waɗannan abubuwa suna rincaɓewa, sannan kuma ana iya samun matsala. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyoyin sai ku gani wa idonku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.
List ɗin matan TikTok waɗanda idan ka aure su ba za ka yi nadama ba, sai dai kuma ba lalai ka yi alfahari da auren nasu ba. A farko dai, kamun nan mu shiga cikin list, ina so in yi tsokaci akan Hafsa. Hafsa, zan baki shawara, lokaci yayi da ya kamata ki je ki aure. Ki daina tsayawa kina ɓata lokacinki kina wannan wa'azozin, duk ba ke cancanta kina wannan wa'azin ba. Wa'azi ana so duk lokacin da za a yi ya kasance mutum namiji, mutum mai ilimi ya zo ya yi, ba wai mace ki zo ki rinƙa sa kyamara kina wa'azi a duniya kuma a ce wai wannan shine abin yi har ana yaban ki ba. Kar ki manta an yi Ifta Alfa, ta yi abin da yake ya canja akalan komai, yanzu mutane kansu na idon ki, ke ma ba kallon mutum mai kirki da yawa yanzu ake miki ba. Ba wai na ce ke ba mutumiyar kirkin ba ne, amma ba kallon da yawa mutane suke miki ba. Ni ina baki shawara ne a matsayina na yayanki, ko ba komai musulmi ɗan uwan musulmi ne, kuma dukkan mu 'ya'yan Annabi Ibrahim ne, kakanmu kuma shine Annabi Adam. Saboda haka dole in baki shawara, ki ji tsoron Allah, ki je ki aure. In kin yi aure sai ki koma ɗakin mijinki ya umarce ki, in ya yarda ki je ki buɗe makaranta ko ya buɗe miki, je ki koyar da mata 'yan uwanki. Wannan shine daidai, amma duk wannan wani karance karancen na banza bai da amfani. Bari in baki shawara, ba shine cancanta da ke ba. Gidan miji shi cancanta da ke. Ba inda ya dace da mace a duniya kamar gidan mijinta. Duk wannan karatun da yake wallahi baya da amfani. Auren ki yafi miki, shine yafi cancanta da ke. Mutane nawa suke wa'azi, ke me yasa yake yi? Ya kamata ki ji tsoron Allah. Na so miki wannan zancen a private ne, amma na miki sallama ya fi wata nawa da yawa. Abin da ya sa ban muku magana kenan. In na muku magana ba kwa buɗewa, da privately za mu magana nake. Amma ina baki shawara da ki yi haƙuri, ki je ki aure, ki rufa ma kanki asiri, ya fi miki komai. A list ɗinmu na farko muna da Ruki Alim. Ruki Alim, Allah ya yi ki da kyau da halitta sosai. Ga ki kyakkyawa, kowa na yaban ki, kowa ya ganki yana yabawa da sauran abubuwa, amma sai dai kash, kin cuci kanki, kin cuci iyayenki. Maimakon ki je ki amfani da wannan kyan ki aure, sai kuma a'a, sai kika dawo kuma kika mai da shi abun talla ga duniya, maza kawai, kowa kawai kina tallan jikinki, kina zubar ma da kanki mutunci. Wannan ba daidai ba ne. Da aure kika yi da fi miki alkhairi fiye da wannan rayuwar wallahi. In ba haka ba, haka kyanki zai ƙare a banza, ki mutu. Kin ga me aka yi kenan? Ki yi haƙuri ki je ki aure, ya fi miki alkhairi da wannan. Sai a list na biyu muna da Josmi. Na san kun san Josmi ko? Ke ma a gaskiya na fahimci ke duniya tana ruɗan ki sosai, kina da ruɗin duniya a tare da ke. Ga ki nan ƙatotuwa, Allah ya yi ki sosai, amma maimakon ki je ki aure, ki reni kanki, ki reni ƴaƴanki, ki bauta ma Allah, sai kuma ya kasance kyanki yana nema ya tashi a banza, kina raye-raye a TikTok, kina abubuwa dai ba kyau. To ki ji tsoron Allah. Allah ya ki da halitta da kyau don ki bauta mai ne, ba da ki zo ki wannan abubuwan ba. Idan kuma kika yi wasa, a haka za ki ƙare a banza, baki bauci addinin ki ba, baki ma kanki komai ba, ki mutu ki ɓatan ɓakatantan. Kuma kar ki manta, komai na da lokaci. Sai a mutum na gaba muna da Farida. Farida Abdullahi, na san kun san Farida. Ke ma Farida, na je kwanaki ana magana kina cewa ko wani mahaifiyanki ba ta aure ba ne, ko ta kashe aure ne saboda ta rene ki, tarbiya waye. To wallahi ba ma dai wannan ba, ke ma kina da ƙananun shekaru, kuma Allah ya yi ki ke ma daidai wa daida, kina da kyau, alhamdulillah, kowa yana yaba ki. Da aure kika yi kika daina wannan ruɗin duniyan, kina bin wani kyamarori da fim da waye, kina waƙe-waƙe, duka ba shi ba ne, ba zai taɓa kai ki ga tudun mun tsira ba wallahi. Zaki asarar rayuwanki, ki zuwan zomo ki tashi a ba wan ba wan ɓatan ɓakatantan. Ki je ki aure ki rufa ma kanki asiri. Duk da kina da mummunan tabo a tare ki, amma ba wannan muke ba. Muna fatan Allah ya shirye ki. Kuma ina so mutane su sani wannan ba shi ke alamta in mutum ya aure ki wai da sauransu ba. Halin ki daban, halin mahaifiyanki daban, sai dai halin abun zai iya affecting ɗinki, wannan kashe auren da yake magana. Allah ya shirye ki. Sai a mutum na gaba muna da Amina. Amina, kin fara TikTok lafiya lafiya, ba rikici ba komai, sai gashi kin fara waƙe-waƙe da sauransu.
Daga nan kika ɓulla daga nuna jiki da sauransu. Allah ya yi ki da kyau kyakkyawa daidai gwargwado. Maimakon ki je ki aure ki reni 'ya'yanki, ga ki shekaru sun fara cin miki. A'a, sai kuma kika maida kuma wannan kyau da Allah ya miki da sauran baiwa da Allah ya miki, sai kuma kika maida shi wurin talla ga jiki, duniya kowa na ganin ki a banza, ba mai ganin ki da daraja. Wallahi ki ji tsoron Allah, ki je ki aure tun kina sauran lokaci. Ina baki shawaran da ba wanda zai iya baki sai iyayenki. Duk wannan mawaƙan da waye ke tare da su, wallahi lokaci na yi za su yadda ke su ɗauko wata ta fi su a wurinki. Ki ji tsoron Allah, ki je ki aure. Kowa na kyakkyawa, beautiful, waye da ƙanwar ce ba su ce haka ba. Ki ji tsoron Allah. Sai a mutum na gaba muna da Fatima Hussein. Fatima Hussaini, kai, duk da ke kina da da'awan kar mace ta bi miji, kina da wani abu nan, amma dai hakan ba zai hana mu gaya miki gaskiya ba. Ke ma Allah ya yi ki da kyau, gashi ba kya shafe-shafe, kina nan natural colour ɗinki. Inda a ce kin yi aure, da yanzu mutuncinki ya ninku ninkin ba ninkin a rayuwar duniya. Amma kash, ke ne raye-rayen TikTok, posting waye, bai dace ba. Ki nan zaure kina a daina bin miji, an san right waye boko, ai wulaƙanci ne ka bi miji da tozarta kai kaza, ka san right ɗinka. Duk wannan bai dace da ke ba. Da kin rufa ma kanki asiri, duk ki haƙura da wannan ruɗin duniyar da waye waye. Kuɗin banza, wani kuɗi ne Allah bai baki ba? Duk ga su nan. Kina da rufin asirin nan, kina da rai da lafiya ma shine babban rufin asiri. Ki je ki aure, yafi miki wannan rayuwar. In ba haka ba, ranar da kika tsofe, wallahi za su yadda ke su ɗauko ta ne. Mutane nawa suka yi suka ɗauko wasu? Ke ma ba za ki tsallake ba. Sai a mutum na gaba muna da Jidda. Jidda, Allah ya yi ki da kyau kyakkyawa, ga ki normal. Amma Jidda, wannan kyau da Allah ya miki sai ya kasance ya zama wani makami da kike amfani da shi kina ma Allah sakamako mara kyau. Baki je kin yi aure ba, kin reni kanki ba, ga kinan kin girma. Maimakon ki je ki aure ki reni ƴaƴanki, ki zauna a gidan aurenki, sai raye-rayen TikTok kina amfani da wannan kyan kuma kina neman kuɗi. To wannan bai dace ba, haramun ne. Ki je ki aure ki zauna a ɗakin mijinki, ya fi miki alkhairi da wannan raye-rayen banzan da kike yi a TikTok kina zubar ma da kanki mutunci. Me za ki samu? Su wa'anda kike gani suna burge ki ɗin, gobe ko jibi wata rana ba ke ba za ki burge su ba, wata ne ta zo ta burge su, kuma ita ma ta tafi. Haka ake. Mutane nawa suka burge, yau ina suke? Ki ji tsoron Allah, ke ma ki aure. In ba haka ba kyanki zai ƙare a banza, ana yaban ki, kowa na beautiful. Ku ji tsoron Allah. Sai a mutum na gaba kuma na ƙarshe muna da Fatima Hussein, a Fatima Usaini kai zan ce, Fatima Usman. Kun gane ta dai, Fatima Usman. Allah ya yi ki da ɗan karen kyau daidai wa daida, kina da kyau, ga tsawo, ga komai kyakkyawa. Me zai hana wannan kyan da zaki bi ki je ki aure, ki bi Allah, ki ma Allah sakamako mai kyau, ki mutu ki samu sakamako mai kyau? Amma sai ya kasance kyanki kina zuwa ki media da waye ki, haba haba. Yanzu wannan kyan da a gidan miji ne, da me yake tsammani? Ai da kin mori rayuwa wallahi. Amma wannan rayuwa irin wannan, me ya ga amfani? Ina ya ga amfani shi? Baya da amfani wallahi. Kina zubar da kanki, kyanki zai ƙare a banza. In kika duba baya da yanzu, zaki ga kin rage kyau, ba kaman baya ba. To kyan haka yake rarragewa, wata rana ba ke za su yi ba. Da kin yi aure, da yanzu 'ya'yanki nawa? Kina da masoya fa. Ya kamata ke ma ki ji tsoron Allah. Dukan ku wa'anda na lissafo a wannan list ɗin, dukan ku ba wacce in ta saki bidiyo ba a yabanta ana ce mata kyakkyawa, beautiful, kuma da gaske ne kyawawan ne. Kyawawa ne ku sosai, Allah ya yi ku da kyau. Sai dai wannan kyan ya ruɗe ku, kun koma kuna abubuwan da ba su dace ba, raye-rayen TikTok, yawo. Duk wacce take yaɗa jikinta, tana yaɗa jikinta a duniya, haramun take wallahi. Ku ji tsoron Allah, ku bari, ku je ku yi aure, ku zauna a gidajen mazajen ku, ya fi muku alkhairi da wannan yaɗe-yaɗen. Ni fa ina gaya muku gaskiyan da iyayenku ne kawai su iya gaya muku. Wallahi duk wanda kuke tare da su, inda ƙanninsu ne suke abin da kuke, wallahi sanda sa su zane su. Wani ƙanwar shi ta sa bidiyon da ke ko waccan za ta sa, wallahi zane ta zai yi, amma ke sai ya ce miki beautiful kaza kaza. Ku ji tsoron Allah, ku gyara. Ina roƙon Allah ya shirye mu, Allah ya ganar da mu gaskiya baki ɗaya. Allah ya sa mu gane.